Wani sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shi sahabin yakan zo masallacin Madina na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan masallacin da kuka gani, yadda gini yake da yadda yake, sai dai yanzu an expanding, wato an buɗe shi ne ya ƙara faɗi. Amma wannan masallacin shi ɗin dai na Madina. To idan ya zo yakan zauna a majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma a majalisar manzon Allah yakan zama a majalisa akwai masu barkwanci, wato da Hausa wanda za su yi magana ta raha a majalisar manzon Allah. Kuma manzon Allah shi ma yakan yi magana ta raha masahabbansa, yakan yi magana ta raha masahabbansa. Akwai wani kisa yana da ɗan tsawo akan wani da budurwarsa, manzon Allah ya masa raha, amma malaman hadisi in na faɗi wannan su sun sani, za su gane, za su yi bayanin kisa ɗin. To amma ga wannan ƙarshen wannan bayani. Saboda wannan sahabi sai ya ji an ce, ya ce tab, yau ayan nan ta sauka, duk mutum yana magana yana ɗaga muryan shi sama da muryan manzon Allah, aikin shi zai ɓaci. To lallai kuwa ni halitta na murya na yana da ƙarfi sosai. To haka yanzu ba zan sake zuwa majalisin manzon Allah ba, kan zo aiki na ya ɓaci ban sani ba. Kwana ɗaya, kwana biyu, manzon Allah ya ce ina wane yake? Aka ce ai wane tunda ayan nan ya sauka ya ce shi ba zai iya zuwa ba gaban ka ma'aikin Allah, kar ya zo ya yi magana, an tahabata a'malukum, aiki ya ɓaci, wa antum la tash'urun, an ce alhalin ba ku sani ba mutanen duniya. To ya ce shi kar abun ya shafe shi. Sai manzo Allah ya ce a'a, ai addinin musulunci ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, addinin musulunci babu kunci, addinin musulunci akwai sauƙi. In ka samu dama za ka iya yin sallah a tsaye, ka yi sallah a tsaye. In ka samu dama za ka iya yin sallah a kishingiɗe a kan kujeran, kana sit, ka sa seat belt a jirgin sama, sai ka yi sallah. Kai pilot ne, sai ka yi sallah kana tuƙi, babu laifi. In a luxurious bus ba za a tsaya ba, an iya tsaya saboda dare ko kaza waɗansu dalilai, ko ana ruwa lokacin sallah, yi sallanka lokacin da ka samu dama. In ka samu dama ka yi sallah a zaune, in ka samu dama ka yi sallah a kwance, in ka samu dama kai duk inda jikinka yake kana da marurai ko ta ko'ina, ko wuta ya ƙona ka, an sa ka a auduga a asibiti, mutanen asibiti sun sa ka a auduga, baka iya juyawa left ko right, baka iya juyawa dama ko hagu, to inda kake kallo ko sama kake kallo kawai, to kai sallanka. Wannan babu laifi a addinin musulunci. In ba ma yanzu rada, akwai abubuwa na rada ba, in kana kan teku a jirgin ruwa baka iya gane ina ne gabar, ina ne yamma, ina ne arewa, sai masanan ne za su faɗa. Amma mu da ku inda za mu yi tafiya a sahara yanzu, in ba mai ilimin sahara ba, ba za mu iya san gabar, ba za mu iya sanin yamma, ba za mu iya sanin arewa. In kun tambaya wannan magana za su ce gaskiya ne. To haka a jirgin sama in kana tafiya. To amma saboda yanzu ci gaban al'umman Annabi Muhammad ana samun ci gaba, sai manzon Allah ya ce addinin musulunci babu tsanani, muryanka ne, halittanka ne. In Ramadana ya zo, aiki ka sai ka niƙa alabo kafin ka ci abinci, niƙa alabonka. Ba za ka ce don alabo ina niƙa alabo azumi ya zo ba zan je in yi niƙa ba, za ka zauna da yunwa. Cutar da za ka yi ma 'ya'yanka da wanda suke ƙarƙashinka da kai kanka, shi addinin musulunci baya so. In za ka yi azumi watan Ramadan kana da ulcer chronic, ka ce ahab in na mutu ma na yi shahada, bari in yi azumin kawai, ko na mutu ma na yi shahada, ka yi laifi. A je azumin ka ci ka sha, amma kar ka dinga ci. Malam fuqahu, kar ka zo cikin mutane kana cin yalo a cikin mutane suna azumi. Kar ka ɗauko farfesu ko ragadada mai daɗi ka zo cikin mutane kana ci, mutane suna azumi. Kar ka yi haka, je ka ci a ɗaki ka koma ka ci sai ka fito, saboda waɗansu dalilai likitoci sun ba da izini sun ce kana da chronic na ulcer, ba za ka yi azumi ba, sai ka ajiye azumin ka, wannan babu laifi, wallahu alam. To wannan sahabi da ya ji wannan sai ya ci gaba da zuwa majalisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ya samu lasisi, kun ga ya samu izini ya yi maganansa. Amma tun da yake zuwa ma sahabbai suka ce in ya zo to baya cewa ƙala, saboda yana tsoro kar aikin shi ya ɓaci, shiru yake zaunawa. To don haka ɗalibai, idan aka zo ana karanta hadisai, na san a birnin ku.
Wannan gari mai albarka da wannan wurare masu albarka ana karanta hadisai. To in ana karantawa kar a yi surutu, a kiyaye waya, sai waya wanda yake muhimmi. In kuma zai zama muhimmi to mutum ya fita waje ya je ya amsa wayan shi, ko kuma ya sa wayan shi a cikin wato ƙara wanda babu yawa, saboda kar ya ɓata aikin shi bai sani ba. To za mu ci gaba da aya na gaba. Allah madaukakin sarki ya ce, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Lalle waɗanda suka kiraye ka wato a bayan jam'u hujurat, wato ɗakunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun san gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka zo daidai inda wannan, inda lalle daidai inda kuka ga kabarin sannan yake, to nan ne wajen gidan Nana Aisha. Ɗan gefe kaɗan gidan Sayyidina Ali da Fatima. Ɗan gefe kaɗan inda Hafsa ‘yar Sayyidina Umar, nan ne wajenta. Can ɗan tsallake ta can gaba kuma, yadda malaman rubutu suka yi, ta ɗan can gaba kuma wani wuri can sauran matan da muna nan za mu yi kamar inda suka yi, mu dinga duba map ɗin yadda suka yi bayani, sai mu dinga ba da misalai. To tunda wannan ɗakin a can, wancan ɗakin a can, wannan ɗakin a can, to tunda sun gane sai suka ce to bari sun zo daga ƙauye. Da suka zo daga ƙauye, madadi su zauna a ƙofar gida su jira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito, sai ba su yi haka ba, sai suka laɓe. Sai wannan sai ya ce, ka san ɗakin da yake? Ce wallahi ban sani ba. Ce kai ba ka sani? Ya ce ban sani ba. Ya ce to mu rabu, je ka wancan ɗakin gidan Hafsan nan, je ka wajen gidan ɗakin gidan Hafsa, kai je ka wajen gidan Nana Aisha, kai je ka gidan Ummu Salma, kai je ka gidan Ummu Habiba, kai je ka gidan Zainab bintu Jasi, kai je ka gidan. Sai suka rarrabu, sai su ce ba su san wani ɗaki ba. Ya Muhammad, kaji sunan. To wannan fiƙihu da za mu ɗauka fa'idan wannan aya, idan mutum ya zo gidan mutane ko ya zo ƙofar gida, to ya yi sallama. Mu a addinin musulunci ya yi sallama sau uku. In ya yi sallama ɗaya in ba amsa ba sai ya ɗan tsaya. In ya yi sallama biyu in ba amsa ba sai ya ɗan tsaya. In ya sallama uku in ba amsa ba sai ya juya ya tafi. Allah ne ya faɗa ya ce ya juya ya tafi, shine ya fi alkhairi gare shi. Kar ka zo ka yi sallama ko ka danna belt ko ka yi sallama ya ce tsiyansu kuma ya fara kuɗi, sai ka ga ya fara tsiya iri-iri. Kai baka sani ba, wasan da yake yi da matarsa ya fi ya zo ya ganka lada. Yana zaune a wuken ya zauna, matan shi tana goge mishi faso a kafansa, ko kuma tana mishi, ko ba faso ba, ai burgewa ne matanka ka ɗan miƙe kafanka tana yanke maka farce. La ba kwa yanke ma mazajen ku farce har yanzu da sauranki a soyayya. Saboda haka waɗannan hidimomi haka ya kamata a yi. Za mu tafi hutun rabin takaitaccen lokaci, in mun dawo za mu ɗora mu ji abin da ya faru a fa'idan wannan aya.